من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayena mata, yau 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1438 Hijiriya, wanda ya dace da 31 ga watan 5, shekara ta 2017 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a wannan darasi namu mai albarka da muke gabatarwa a kan matan Annabi. Muna magana ne akan Nana Khadija, matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Khadija mata ce da Allah ya mata arziki da samun miji na ƙwarai. Duk duniya ba wanda ya ci ribar miji irin Khadija. Idan wata za ta yi alfahari da miji, to Nana Khadija ita ce a gaba. Kamar yadda kuma duk duniya ba wacce ta ci sa'ar uba, ta dace da samun uba irin Nana Fatima. Allah ya ji kansu da rahama. Ta taimaki manzon Allah ƙwarai da gaske, ta ƙarfafa shi, ta kwantar masa da hankali, ta cire masa dukkan damuwa da yake gamuwa da ita a ainihin wato garin Makka tare da kafirai waɗanda ba sa son sa kuma ba sa son addininsa. A matsayinta na babbar mace wacce take da kima da daraja, sai ta yi amfani da ƙwarewarta da gogewarta wajen kwantar da hankalin mijinta, wanda wannan shine abin da ake da buƙatar mace ta zamanto tana da shi, ta zama uwa ta ƙwarai ga 'ya'yanta, mata ta ƙwarai ga mijinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauke kewa da Nana Khadija ƙwarai da gaske, kuma ya samu natsuwa da kwanciyar hankali a rayuwa da ita sama da yadda ya samu ga sauran mata. Ya yi ta bata labari dangane da abubuwan da yake gamuwa da shi a garin Makka na cutarwa da abokanan gaba suke masa, amma kullum sai ta nuna masa ya yi haƙuri, nasarar tana gaba insha Allah ta'ala. Ta nuna masa mashairul wud wal hanan, soyayya dai kam da ƙauna dai kam manzo Allah ya samu a wajen Nana Khadija, ta yadda wannan ya taimaka wajen sauƙaƙa masa wato zafi da raɗaɗi na matsala da ya samu da ƙuntatawa da abokanan gaba suka yi masa. Ya samu arraha wa sa'ada, ya samu hutu, ya samu rabauta a wajen Nana Khadija. Ba a taɓa samun wata rana ta yi masa wani abun da ya ɓata masa rai ko ta ƙuntume fuska don Annabi ya ji ba daɗi, ko wataƙila ya mata wani abu ta nuna damuwarta da ɓacin ranta ba, ba a taɓa samu ba. Idan kina so ki faɗa kanki tsaye, ita ce matar da tarihi bai nuna cewa ta baƙanta wa mijinta har aka ruwaito ta ɓata masa ba. Yar uwata min musulma, mai saurare na, mai kallo na, mai ji na, tsakani da Allah muna karanta wannan tarihi ne ba don mu more zaƙin tarihi ba. So muke yi mu gyara halinmu, mu gyara ɗabi'armu, mu kyautata, mu zama masu mu'amala masu kyau ga mazajenmu. Ba riba ƙwarai da gaske ga matar da tana zuwa makaranta amma ba ta aiki da abin da take ji. So bayan wannan tarihi na Nana Khadija, muna so mu ga canji a gidanki, mu ga canji a mu'amalarki, mu ga canji tsakaninki da mai gidanki da 'ya'yanki gaba ɗaya. Allah ya yarda da Nana Khadija. Wata rana Sayyidatu Halima, Halimatu Sa'adiyya, wacce ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta kawo ziyara wa Annabi. Dattijuwar da ta shayar da manzon Allah, kun san ba mamarsa ce ta shayar da shi ba. To an ɗauki shekaru masu tsawo, sai ita wato Halimatu Sadiya sai ta kawo Annabi ziyara gidansa.
Kenan wajen matarsa. Tana zuwa, manzon Allah ya cika da farin ciki, yana jin muryarta, yana jin shigowarta, kawai sai aka ga ya tashi yana "Ummi, ummi, ummi, mamana, mamana, mamana." Kamar yadda ke kike girmama wacce ta riƙe ki kina cewa umma, to haka shi ma ya tashi yana "Ummi, ummi, ummi." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cire mayafinsa da yake kafaɗarsa ya shimfiɗa mata. Duba girmamawa, mayafin shi ya shimfiɗa mata a ƙasa a matsayinsa na annabi. Ya ce, "Yaya kike ciki? Yaya halinki?" Baiwar Allah nan Halimatu Sa'adiyya sai ta kawo ta ba da manzon Allah labarin halin da take ciki. Ta ce, "Alhamdulillah, muna cikin wani hali, amma muna cikin fari, ba mu da abinci, muna cikin yunwa, muna dai zaman haƙuri." Halimatu Sadiya take ga annabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ji ba daɗi, sai ya ce, "To, za mu karrama ki yau, za mu taimaka miki." Nana Khadija take, saboda tsaba ta ga wannan dattijuwa, wannan tsohuwa, ita ta shayar da mijinta, take ta je ta samu tumaki, tumaki cikin arzikin da Allah ya mata guda 40, tumaki, awaki irin nasu na wancan lokaci guda 40, da raƙumi guda ɗaya babba. Ta ce, "Ga wannan awaki da tumaki guda 40, ki je ki ta tatsan nonon su, ki je ki ta kiwata su, kuma in kin buƙata ki sayar ki biya buƙata. Sannan wannan raƙumi kuma ku ta ɗiban ruwa da shi." Daman su Larabawa a da amalankensu shine raƙumi. Shi ake zuwa rijiya a ja ruwa da shi, saboda zurfin rijiyar. In aka ɗaura mai igiya sai ya tafiya mai nisa, gugar ta fito a tara ruwa, sannan an gama a ɗora masa ruwan. To ana dakon ruwa da raƙuma. Ta ba ta raƙumi mai kyau, ta ce gashi nan, ta je ta rinƙa ɗiban ruwa. Ta haɗa mata guzuri da kaya na abinci irin wadda mata suke bayarwa idan an zo musu ziyara a gidajensu. Yan uwana musulmi, mace wayayya wacce ta san me take yi, kullum za ki ga tana da tausayi a zuciyarta, kuma tana sha'awar ta taimaki wanda yake gajiyayye, kuma tana da kyakkyawar alaƙa da masoyan mijinta. Yanzu wannan matar na Khadija, me yasa ta taimaki Halimatu Sa'diya? Saboda ita ta shayar da mijinta. Ashe ya kamata abin da mijinki yake so ke ma kina so. Kada ki zamanto guga ta ba da ruwa, rijiya ta ba da ruwa, guga ta hana. Mijinki yana so ya yi aikin alheri amma kin toshe shi. Wanda yanzu abin da ke faruwa kenan, halin mu sai dai Allah ya gyara. Mace ta hana mijinta ya taimaki uwarsa. Yana so zai biya wa uwarsa kujerar umra, kin hana shi saboda halinki bayi da kyau. Yana so zai taimaki ƙanwarsa saboda tana auren miji talaka, amma kin hana shi ya taimaki ƙanwarsa saboda mugun halinki. Ke kawai sai dai a taimaki danginki ke. Idan ya ɗaga taimako zai bayar, sai dai ki kira sunan 'yan uwanki da danginki da ƙannanki da yayyanki da iyayenki mata da maza, su ne suke tsotsar mijinki. Amma kin ƙi ki bashi ya taimaka wa iyayensa, kin ƙi ki bashi ya taimaka wa danginsa, kin ƙi ki bashi ya taimaka wa ubansa. Dan Allah wannan abun ba a yi? To mun haɗu a nan ne don mu gyara halinmu, mu gyara halinmu, mu gyara ɗabi'armu. Mutum ya zama yana da mugun hali, ba rahama, ba alheri, ba tausayi a cikin zuciyarsa, ina za a je? Kun san cewa yanzu saboda raunin mazan wannan zamani, akwai namijin da wallahi bai isa yi wani abu na ihsani wa uwarsa ba sai ya nemi izinin matarsa. Akwai wanda bai isa ya taimaka ya sai atamfa ya ba wa kanwarsa da take aure ko yarsa da take aure ba sai ya je ya gaya wa matarsa, in ta ga dama ta bari, in ta ga dama ta hana. Saboda ta mallake mijin, yana tafin hannunta. Har zuwa ake ana cewa ki ba mu sirrin, saboda ita tana da sirrin a hannunta.
Ku gyara halinku, ku gyara ɗabi'arku. Kada ki bari ki mutu ki gamu da Allah kina da wannan mugun hali. Wayayyar mace musulma tana kula da addininta, za ki ga kuma tana tatahalla bil akhlaqil hamida, tana yi wa kanta kwalliya da ainihin wato kyawawan ɗabi'u, tana kula da baƙin mijinta. Duk mata arziki idan mijinta ya yi baƙo tana girmama shi. Amma yau tsoro muke ji ma baƙi su zo mana saboda sharrinku. Akwai wanda zai zo ya yi baƙo sai dai ya kai shi hotel ya sai masa abinci, saboda matarsa ba za ta dafa masa abinci ba. Danginka zai zo, matarka ba za ta bari ya kwana a gidan ba, sai dai ka kai shi wani gida ya kwana, saboda duk ta mamaye gidan, ta mallake komai. Ta iya ma cewa yaya za a yi bako ba a gaya mata ba, ita ba baiwa ba ce, ba ta zo nan ta ta wahalar dafa abinci ba ne. Duk mata suna faɗa a irin wannan lokacin. Matar kirki la tabkhalu wala tamna'u an ikrami dhaif, ba ta yin ruwa, ba ta ƙin girmama bako. Ga kisa Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam da ɗansa Annabi Ismail. Bayan ya ɗauki lokaci mai tsawo ya je ya ajiye su da shi da mahaifiyarsa shekaru, annabi ne ya kawo ziyara wajen ɗansa Annabi Ismail tun yana jariri, rabonsa da shi har ya girma ya zama annabi, ya zo ya tarar da shi baya nan ya tafi. Shi Annabi Ibrahim ya kawo ziyara a Makka kenan, farkon Makka. Ya kawo ziyara ya tarar da Annabi Ismail baya nan. Ya shiga gidan ya ce wa matarsa, ina mai gidanki? Sai matan nan take cewa ya tafi farauta. Sai ya ce mata, yaya halin da kuke ciki? Ta ce muna cikin wahala baka, muna cikin yunwa, muna cikin talauci, muna cikin rashi, muna cikin buƙata. Bata wani girmama shi ba. Annabi Ibrahim yana kan abin hawansa bai ma sauka ba, kawai sai ya yi kwana. Ya ce idan ya zo ki ce masa Ibrahim ya zo, kuma ki gaya masa ya canja ƙofar gidansa. Haza wassalam, na tafi. Dattijo ya kama hanya ya tafi. Annabi Ismail yana dawowa daga farauta, yana shigowa gida sai ya ji ƙanshin ubansa. Allahu akbar. Kafin matan ma ta yi mai magana sai yake cewa amma an yi bako ya zo nan gidan ko? Ta ce ya ƙwarai kuwa. Yaya sifarsa? Ta ce ai wani mutum ne mai kama kaza, dogon mutum, dattijo, mai kunya, mai tausayi, mai kaza, yana kan abin hawansa ko sauka ma bai yi ba. Ya yi mun tambayoyi kamar kaza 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 kaza. Sai ya ce da ita, zaka abi Ibrahim, wannan mutumin shine babana Ibrahim. Ya ce mata ya gaya miki wani saƙo? Ta ce ƙwarai ya faɗa. Saƙon da ya faɗa shine ya ce na canja, na gaya maka ka canja ƙofar gidanka. Sai ya ce to babana ne, kuma ƙofar gidan ke ce ƙofar gidan, ya ce in canja ki, to tafi gidanku, Allah kiyaye hanya. Halas, mata ta haɗa kaya tafiya. Ana nan bai gushe ba ya daɗa yin wani aure, tunda annabi baya zama sai da aure. Aure kamala ne, aure mutunci ne, aure kima ne, aure daraja ne. Shi yasa duk inda mutum ya kai da matsayi, in aka ce bayi da mata sai ku ga kash, mawala debbo fa akwai matsala, akwai wani rauni. In dai bai da mata sai a ga wani gajiyawa, wani karanci. Haka ita ma matar duk matsayinta, in dai aka ce ba ta da miji, in dai ba tsohuwa ce can da mijinta ya mutu ba, da sauran ɗan dama damanta ba ta yi aure ba, sai ki dana cewa kai ai ba ta da miji. To ai aure, kada a zauna haka ba aure. Daman Allah ya rayuwar haka ne, namiji da mace. Ki aure wanda zai taimake ki, ke ma ki taimake shi. Cuɗe ni in cuɗe ka. In zan wanke wannan hannun sai in haɗa da wannan, in haka, in wanke, in wanke, in wanke. Wannan hannun yana taimakon wannan, wannan yana taimakon wannan. To shine rayuwar aure.
Kuna fahimta na? Ya sake dawowa bawan Allah lokaci mai tsawo, da ya sallama ya shiga gidan akan abun hawansa, ya tarar da matar. Wannan mata ta girmama shi. Yana zuwa ta ɗauko abun wanki, abun gyaran gashi, ta tsaftace shi, ta kula masa da jikinsa. Subhanallah, mace mai karamci. Ta ƙoƙarin ya sauko ya zo ta bashi ruwa ta yi kaza, bai sauka ba, yana kan abun hawansa, amma ta yi masa hidima. Ya ce ina Ismailu? Ta ce baya nan, ya tafi farauta, ya je neman abinci. Ki ji bayawa Allah, annabin Allah yana tafiya farauta ya je ya nemo wa iyalinsa abinci. Ke kin zo kin auri wani ya zo sai dai ta miki bacci a gida, kullum yana kwance baya komai, sai dai in kin gama da rana ya ta faɗa a kawo min abinci na, amma ba shi ya kawo abincin ba. Sai ya ce da ita wani hali kuke ciki? Sai ta ce ka alhamdulillah. Kin ji matar kirki ko? Ta ce muna cikin ni'ima, muna cikin yalwa, muna da abinci, muna da abin sha, kuma muna zaman lafiya. Mun gode wa Allah halin da muke ciki. Ya ce to ya yi kyau. Ya ce idan ya dawo ki gaya masa Ibrahimu ya zo. Bai ce fa babansa ba, ya ce Ibrahim ya zo. Sannan ki ce da shi ya riƙe ƙofar gidan, sannan ya riƙe ta. Yana dawowa daga farauta ya ji ƙanshin uban shi, alamar tunda annabawa ne. Ya ce ya ba da waye ya zo? Ta ce ai wani dattijo ne mai mutunci mai kima, na ji daɗin zuwansa, na masa kaza, na masa kaza, na masa kaza. Tsoho bai ma sauka daga kan abin hawansa ba, yana sauri. Ya ce ya zo ne ya gaishe mu, sunansa Ibrahim. Sai ya ce da ita to babana ne, ni Ismail babana ne Ibrahim ya zo. Ya ce ya bar saƙo? Ta ce ƙwarai ko ya bar saƙo. Me ya saƙon da ya bari? Ya ce in gaya maka ka riƙe ƙofar gidanka. Sai ya ce to babana ne kuma ya ce da ni in riƙe ki hannu bibbiyu. Kin ga matar ta samu matsayi. Me ya jawo mata wannan? Kulawa da baƙo. Sannan kuma me ya jawo mata? Kame baki daga surutu da faɗin. Ta kame bakinta, ba ta faɗi halin da suke ciki na talauci da buƙata ba. Ke yanzu a yau ƙawarki ta san halin da kuke ciki. Ƙawarki ka ai mu kan sai dai haƙuri, ba mu da abinci, ko karyawa ma ni jiya ba mu yi ba, haka ya fita bai bani komai ba, ya banni da yara muna cikin wahala. Ni dai wannan aure da ba dan albarkacin 'ya'ya ba, ni baran ma sake zama a gidan nan ba. Kai ni ban san wannan mutumin mugu ba ne sai da Allah ya haɗa da shi. Kai wanci ke kan kin ci sa'ar miji, mu kan dai duniya rakiya muka zo. Gaskiya ni kan wannan lamari ni na rasa ma yadda zan yi. Kawai ni abin da ma nake gani in na yi wannan haihuwar zan je ma ni in juya mahaifar, ba zan ƙara zuwa na haihu ba, ni na gaji da wannan shegiyar wahala. Ki je ki faɗa wa tsohuwarki, ki faɗa wa ƙawarki, ki faɗa wa abokananki, ki faɗa wa maƙota. Ba ku da sirri, ba kwa iya haƙura da halin da kuke ciki na buƙata. Ku yi haƙuri, ku rufe bakinku, ku yi wa mazajenku fatan alkhairi, ba kwa iya yi. Sannan kuma in kuna cikin ni'iman ma ba za ku je ku faɗa ba. Mijinki ya miki kaza abin alheri, ya miki mutunci, ba za ki iya ɗaga waya ki kira mahaifiyarki ce gashi mai gidana ai mai godiya ya mun kaza ba, ba kya yi. Ke kawai kullum complain kike kaiwa, abinda kika iya tsiwa da surutu da magana, ba ki kame bakinki. Kullum yana taimakonki, rana ɗaya idan bai samu ba to ya shiga uku. Waye bai san halin da ake ciki a ƙasar nan ba? Ba rayuwar haƙuri ake yi ba? Yanda wancan take haƙuri, ke ma ki yi haƙuri. Haka Allah ya ga dama ya samu 'yan Najeriya, ko ba ka ba ne ba? Ya jarrabe mu mai haƙuri. Ƙasar da ba a fiye kula da darajar aure ba, ƙasar da mace ba wani kima ne da ita can ba. Akwai waɗanda ma suka ɗauki matan ma a matsayin bayi. Masu addinin cikinsu wanda suka san Allah su ne za a ce da su Allah ya ce a kula da hakkin mace, su kula da hakkinta. Amma 'yan gargajiya masu rayuwar gargajiya ba ruwansu da Allah ya ce, annabi ya ce.
Ki je ki tambayi labarin yadda mata suke azabtuwa a hannunsu. Babu masifar da mace ba ta gani, duk muna sane da shi. To amma duk da haka ba za a ce a kashe aure ba, sai a haƙuri, a ci gaba da yi musu wa'azi, a wayar da kansu. Wani rayuwa da muke ciki na daban wanda aka mayar da mata baya, aka mayar da mata kamar ba mutane ba. Dole malamai su fito su yi wa'azi, su gaya wa mutane fa cewa addinin musulunci fa bai ce fa a danne mace, a wulaƙanta ta, a tozarta ta ba fa. Man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan. Allah ya ce duk wanda ya yi aiki mai kyau, namiji ne ko mace ne, yana mai imani, Allah ce wallahi za mu rayar da shi rayuwa mai kyau. Malaman tafsiri suka ce za a ba shi gidan aljanna. Wala najziyannahum bi ahsani ma kanu ya'malun, kuma za mu yi musu sakayya da mafificin abin da suka kasance suna aikatawa. Kenan musulunci ya nuna in mace ta yi aiki mai kyau za ta samu rahama, idan namiji ma yayi zai samu rahama, zai samu jin kai. To amma mutane gani suke a'a, janibin mace ɗin nan a wulakance take. Ai duk abin da namiji ko wani abin da za a ce namiji ne zai yi, mace ba za ta yi ba, ba ta da wannan matsayin. Misali, a gida mai gidanki zai zo ya nemi, babanku zai nemi ra'ayin 'ya'yansa, yana so zai sai da gonarsa ko yana so zai sayi kaza, sai ya tara 'ya'ya maza kawai sai ya yi shawara da su. Ba zai kira 'ya'ya matan ba, sai kai da Allah mata ne dai. Wannan fa kuskure ne. Ka ce kai da Allah mata ne, to mamanka ma mace ce. Ita mace yanzu ba ta da hakkin da za a yi shawara da ita? Ita mace yanzu ba ta da matsayin da za a kulla a kwance da ita? Kawai sai dai kaga ana ki ga ana yi a gida, ko mai gida ki ga je ya ɗauko wani abu mai muhimmanci, wallahi ba zai baki labari ba, sai dai ki ga yana yi. Wata take ba da labari take cewa wallahi akar makallawa aikin Maka zai tafi, har ya je ya biya kujera, har ya je ya yi bita, har ya je ya yi duk abin da zai ya gama komai. Ranar da zai tashi ya zo ya gaya mun, to wance fa Allah ya kaddara zan tashi zan tafi Maka. Kaji sai ka ce jaka ya ɗauko ya ajiye. Ranar da zai tafi shine ya gaya mata. Saboda me? Saboda a al'adar mu Bahaushe ba Fulatani muna ɗaukar ra'ayin mace ra'ayi ne wato kaskantaccen ra'ayi, kai bata isa ba ma. Wallahi ba mamaki zai shawara da ɗansa ƙarami da bai kai ya kawo ba idan zai yi wani abu, amma ke ba zai shawara da ke ba. To wannan abun shine muke so mu kawar da shi daga cikin zukatan mutane, wadda ba daidai ba ne. Ita mace kawai shikenan ta zama baiwa ne, sai dai ka je ka tafke ta a gida, ka je ka gama walhalinka, ka dawo ka biya bukatarka akan ta, kawai shikenan ta tara ma aihuwa, ya'ya tana ta haifa maka ya'ya, shikenan aikin ta kenan. Kai za ka yadda aiwa mahaifiyarka haka? So dole ne a dawo da darajar mata kamar yadda daman musulunci ya mutunta su, shine addinin da ya kimanta su. To ke kuma da aka ce a dawo da darajar ki, to ki tsaya ki ma a matsayinki da Allah ya ajiye ki, ki gaskiya. Idan kin yi gaskiya Allah zai taimake ki. Na sha faɗa ina maimaitawa a karatu. A yanzu al'adar mu, a ɗabi'ar mu, ko unguwa mutum zai je da shi da 'ya'yansa irin fita shaƙatawa nan, sai ya tsinci 'ya'ya mazan ya zuba su a mota su tafi, yaransa 'yan matan su ce ku tafi gurin uwarku. Ubansu ne fa. Su ba su da yancin da za a sa su a mota a tafi da su kasuwa, a tafi da su wurin shaƙatawa, a tafi da su wurin kaza, saboda laifinsu kawai 'ya'ya mata ne. Ga ƙin matan da ake yi, mutum sai ki ga yana turɓune yana cikin baƙin ciki da ɓacin rai don haifa masa ya mace. Mali abi hamzata la yatina yadhallu fil baiti alladhi yalina ghadbana alla nalida albanina. Me yasa Abu Hamza baya zuwa gidanmu? Matarsa take faɗa, baya zuwa ya kwana a ranar girki na, wai saboda baya son haifa masa ya mace. Wai wani ne wai ya ƙaurace wa matarsa ya daina zuwa kwanan girkinta, laifinta tana haifa masa 'ya'ya mata, sai ya je makota ya kwana. Wacce take haifan 'ya'ya maza sai a zo a kwana a gidanta. Sai wannan mata take cewa yo ah, mu kan mata ai abin da aka ba mu muke bayarwa. Ta ce abin da aka ba mu muke bayarwa, dan ku ba matar da ta sha fiya wata haka kawai ta je ta haihu, Dole sai ta yi alaƙa da namiji. To wataƙila ma 'ya'yan matan a gadon bayanka suke, daga gadon bayanka suke fitowa, kai ne sababi. Kin ga jahilci da rashin sanin addini da gargajiyanci da rashin wayewa, mutum ya zo yana yaƙar matarsa, yana faɗa da ita don tana haifan 'ya'ya mata. Yau za mu zo mu gaya muku cewa duk 'ya'yan Annabi, yanzu za mu zo mu faɗe su, wanda na Khadija ta haifa wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Bayan an yi auren nan, an ɗauki wani lokaci kawai sai na Khadija kuma aka ɗauki ciki. Tunda an yi aure ko, sai gashi na Khadija ta ɗauki ciki, sai ta ji alamar ciki ya same ta, saboda daman ta taɓa haihuwa ai ko, kuma ba sabuwar aure ba ne ko. Da ta ga alamar ciki ya samu, kafin Annabi ma ya sani sallallahu alaihi wasallama ya gani a zahiri, ta ji a jikinta farahan shadidan, sai ta shiga cikin farin ciki da jin daɗi. Maza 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 ta je ta samu manzon Allah, ta ce, "Albishirinka ya Rasulullah." Ya ce, "Goro?" Ta ce, "Mun samu juna biyu." Manzon Allah ya yi farin ciki, ya ji daɗi. Karki manta fa, matarsa ce ta farko kuma bazawara ce, bazawaran ma sai da ta auri maza biyu. Ina masu dogon buri, ni sai kaza zan aura, ni sai wance zan aura. Ka ga mace, mace kawai ka nemi mai alheri, ko bazawara ko budurwa, ka nemi mai alheri. Idan ka nemi mai alheri, to shine za ka samu alheri. Za a iya haɗa ka da budurwar son kowa ƙin wanda ya rasa a ido, amma wallahi tallahi maciji ya fi ta tausayi da rahama. Cizon ka za ta yi tai tana sararka. Ka yi magana a ce eh, abin da ka girbo ne. Ba ga sunan muna gani ba, 'yan matan da ake auren su, wani daɗi ake ji sai wanda Allah ya zaɓa. Kuma in ma mutum gadara yake, ya auri wance, ya auri wance, duk tsiyar mace dai ka ba ta shekara 10. Duk jin daɗin da za ka yi, ka ba ta shekara 10. Shekara 10 nan idan ka kewayo, ba lallai ne ma ka gane ta ba. Ita kanta idan ta ɗauko hotonta tana budurwa, ta ɗauko kuma yanzu hotonta ta bayan shekara 10 ta tara wannan 'ya'yan, sai dai ta kifar da wancan hoton, cewa za ta yi ba ita ba ce. Da kanta ta yarda cewa ta tunkari lahira. Mun sha faɗa muna maimaita, iyayenmu da kakanni tsofaffin nan da ake ganin tsohuwa, wata tana gani, wata ba ta gani, wata ta motse, wata ta yi kaza. Me ya jawo? Yau da gobe da yawan haihuwa shi ya ligirta ta, ya gigita ta, ya mai da ita halin da take ciki. Duk 'ya'ya su ne suka gajiyar da iyayensu ai. To kuma haka rayuwar take. Ko kin ci budurcin naki, za ki zo ki ci zawarci kuma. Daga nan kuma za ki zo ki shiga layin tsofaffi dattawa. A lokacin kuma jikokinki ne suke ganawa, suke shanawa. Ba abu mai daɗi a rayuwa irin abin Allah. Ana nan, ana nan, lokaci ya yi, sai gashi ciki ya girma, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu haihuwa. Nana Khadija ta haifa masa 'yar farko, ita ce Nana Zainab bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sai a rubuta 'yar farko da Nana Khadija ta fara haifa Annabi mace ce. Ina waɗanda ba sa son 'ya'ya mata? Yau ga manzon Allah, 'yar farko da Allah ya fara bashi, auren farko, bai auri budurwa ba, bazawara ya aura. Sannan bazawarar da aka zo ta so mai haihuwa, sai ta haifa masa 'ya mace. Wando ne ko ɗan kwali? Ɗan kwali ne. Baya so. Hula ce kai ko ɗan kwali? Wando ne ko zani? Baya so. Wani ya buga mata waya, "Me kika haifa? Kadda kin yi tsiyar taki." Ta ce, "Mace Allah ya ba mu." Ya ce kaf, ya yi tsaki. Wai ta yi tsiyar tata saboda gaba ɗaya 'ya'yanta mata ne. Ku lura da wani abu da al'adarmu, idan mace na haifan mata, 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 duk ranar da ta haifi namiji sai ga an fi mai da hankali akan namijin sama da matan da aka haifan. Haka ne ko ba haka ba ne? Ashe ku da kan kuma kuna wulakantar da jinsin matan kenan. Tarihi kuma ya tabbatar cewa galiban 'ya'ya matan nan sun fi jin ƙai, 'ya'ya matan nan sun fi tausayi. Aure a Nijar ko tana aure a Kamaru, Wallahi tallahi, in kuma kana da wani ɗan yana aiki a Kaduna ko a Kamaru ko a Niger ko a America, kafin ya zo wajen ka sau ɗaya, shi namijin, sai 'yarka mace ta zo ma sau biyu, sau uku. Mu mun sani yanzu a ƙasar nan akwai 'ya'ya mata da su suke ɗaukan nauyin gidajen iyayensu. Ɗan abin da Allah ya hore mata, mijin da ta aura, ɗan abin da take ɗan raruma take wawura da shi take ɗaukan nauyin uwarta da ubanta. Mun sani mace ta biya wa babanta maka, mace ta biya wa mahaifiyarta maka, mace ta ɗauki nauyin biyan kuɗin makarantar ƙannanta. Ba sana'a take ba, amma tana auren miji mai wadata, ɗan abin da ya bata sai ta rinka asusu tana tarawa. Amma maza nawa ne suka mallaki kaza, suka mallaki kaza, ba su iya waiwaitan iyayensu mazan ba ko iyayensu mata ba? Suna nan da yawa. So kamar yadda na faɗa, albarka ake nema, albarka ake nema. Kada a ce wai jinsi kaza ya fi na kaza. A'a, aihuwar farko da Nana Khadija ta haifa wa Annabi, Nana Zainab. Lokacin da aka haife ta, sai da aka yanka dabbobi, aka yi ta yankawa sosai, aka ci, aka raba wa mutane. Bata daɗe ba, aka ce ba daɗewa aka yi ba, sai aka daɗa ƙara Annabi wata haihuwar, aka haifa masa Ruqayya. Ruqayya shine Bahaushe yake cewa Rakiya, ba Rakiya bane, Ruqayya. Ruqayyatu shine Ladi ko e Fulɓe ɓe mbiya Ladi, ko da ke Ladi Lahadi haka ne ko? Ruqayya ita ce Ladi ko? Ko ba haka bane? Ku kan ba dattawa bane, kuna jina? Eh, da Fulatanci ba haka kuke faɗa ba? Ni dai na san Ladi kan ba sunan Hausawa bane ko? Ko na Hausawa ne? Ok, Ladi sunan rana ne ko? To, na ji akan samu wasu ne mai suna Ruqayya sai a ce mata Ladi ko a ce mata Ruqayya. To sunan yar Annabi ta biyu wacce ce? Ruqayya ko? Ba a daɗe ba kuma aka daɗa ƙara masa wata haihuwar, kuma duk ya mace, Ummu Kulsum. Eh, don ku gane cewa Allah fa abin da ya maka na arziki ka gode masa kurin. Sau da yawa Allah zai miki arziki da 'ya'ya matan, ki samu nutsuwa da kwanciyar hankali sama da ɗa namijin. A je a baki ɗa namijin ya zama ɗan fashi, Allah kiyaye. A baki ɗa namijin ya zama ɓarawo, Allah kiyaye. Ko a baki ɗa namijin ya zama mai shaye-shaye da ɗauke-ɗauke, yau a dawo miki da shi a mamaki an faffasa masa kai, ya je ya yi sane, mai amfanin shi? Ba gwanda a baki ya macen ki maza maza ki aurar da ita, ki kai ta gidan mijinta ba, ta je ta yi wa mijinta hidima, kina samun lada. Wannan ya ta uku kenan, Ummu Kulsum. Shekara 10 da yin aurensu suna nan suna zaune. Bayan shekara 10 Allah maɗaukin sarki kuma sai ya daɗa azurta su da wata 'yar kuma ta huɗu mai suna Fatimatu Zahra. Kenan ina na Fatima 'ya ta nawa ce? Ya ta huɗu ne a cikin 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma wannan yana nuna cewa duk cikin 'ya'ya matan nan gaba ɗaya na Fatima ita ce ƙarama. Annabi ya yi farin ciki ƙwarai ƙwarai da gaske da haihuwar Fatima ɗin nan. Haihuwarta ya dace da wani abun da Larabawa suke yi ko Ƙuraishawa suke yi ko suka yi a wannan lokaci na ɗora Hajar al-Aswad bayan an gina ɗakin Ka'aba. In za ku iya tunawa asirar Annabi ko a tarihi, wata rana an ɗakin Ka'aba ya rushe, an sake gina ɗakin. To wannan Hajarul Aswad ɗin wanda ake sumbanta ɗin nan, kun san wannan dutsen na gidan aljanna ne. Idan an tambaye ki menene wani abu na gidan aljanna yanzu yana nan, to gashi nan. Da dutsen fari ne kal, ya fi nono fari, kamar yadda hadisin Imam Ahmad ya zo. Annabi ya ce fasawwadatu khataya banu Adam, tsabar zunubin mutane da laifinsu shine ya mai da wannan dutsen yayi baki kirin.
Zunubi ne da laifuffuka da ake wa Allah, sai dutsen yake canja. Tun da ya zo duniya da fari ne, ya zo duniya yana canjawa, yana canjawa, zunubi yana canjawa, zunubi yana, har sai da ya zama baki kirin, ake ce da shi Hajar al-Aswad. To shikenan, an zo an sake gina ɗakin Ka'aba. To za a ɗauko wannan dutse za a ɗora shi a jikin ɗakin Ka'aba ɗin. To sai aka yi ta rikici tsakanin Ƙuraishawa, wa zai ɗora shi? Wannan ƙabilar su ce su ne, wannan ƙabilar su ce su ne, wannan ƙabilar su ce su ne. Aka rasa yadda za a yi. Annabi alaihi salatu wassalam sai kwatsam ya shigo masallacin. Yana zuwa sai Ƙuraishawa suka ce, a shi kenan ma, kawai abin da za a yi, mu ba wa Muhammadu dama ya gaya mana yadda za a yi. Manzo Allah yana shigowa sai ce, me ya faru? Suka ce kaji kaji kaji. Sai ce, to abin da za a yi, a ɗauko shimfiɗa mai kyau mai ƙarfi. Aka ɗauko shimfiɗa mai kyau mai ƙarfi. Ya ce a gungura dutsen a ɗora shi a kai. Aka ɗora dutsen a kai. Ya ce ina ƙabilar wane, ku kawo wakili ga su. Ina ƙabilar wane, ku kawo wakili ga su. Ina ƙabilar wane, ku kawo wakili ga shi. Ina ƙabilar wane, ku kawo wakili ga su. Duk aka haɗa su kowa. Ya ce to a haɗu a ɗaga shi ga baki ɗaya sai a ɗora. Aka haɗu aka ɗaga gaba ɗaya aka ɗora. Ya ce to kaga dukkan ku kowa ya sa hannu wajen ɗora Hajar Aswad. Tun daga nan ya fara warware musu matsalolinsu. Amma mutanen nan saboda taurin kai ba su gane cewa lalle wannan annabi ya kamata su yi masa da'a su bi shi ba, sai kaɗan daga cikinsu. To wannan lokacin da aka aikata wannan abin, to a lokacin aka haifa masa Nana Fatima. Ki riƙe a babin tarihi, wannan lokacin ne aka haifi Nana Fatima, Fatimatu Zahra. Nana Fatiman nan annabi yana santa, yana ƙaunarta ƙwarai da gaske. Ita ce yadda bayan annabi ya bar duniya da wata 6 ta bi shi. Wata rana ya kira ta, ya mata sirri, ya ce da ita a sirrance, ya ce zo in gaya miki. Yana son ta, yana janta jiki, ba kamar kai ba da baka jan 'ya'yanka mata jikinka. Da wahala ki ga mai gida ya zauna da 'yarsa mace a falo suna hira da ita, amma 'ya'yansa maza zai kira su suna hira da su. Duk waɗannan abubuwan dole sai mun gyara, kuskure ne. Annabi ya kira ta, ya gaya mata sirri, ya ce ina shaida miki cewa na kusa mutuwa. Allah ya nuna mun cewa ba zan daɗe a duniyan nan ba. Yana gama mata sirrin nan kawai sai ta dawo tana kuka, tana kuka, tana kuka, saboda magana ba ta yi mata daɗi ba. Da ya ga tana kuka sai daɗa kiranta, ya ce zo Fatima. Ta sake dawowa sai ce ina shaida miki a duk cikin iyalaina ke ne za ki biyo bayana bayan na mutu. Sai ta tashi kuma tana farin ciki, saboda annabi ya girmama ta, ya ce ita za ta biyo bayan shi. Matan suka tambaye ta, matan annabi, wai me aka gaya miki muka ga kin yi dariya, kin yi kuka, yanzu kina dariya? Ta ce sirri ne babana ya gaya min, ba zan faɗa ba. Fatima ɗin nan saboda santa da manzon Allah yake, ko idan ta zo gida sai rinka marhaba, sannu da zuwa Fatima, sannu da zuwa. In ta zo gida sai ya tashi mata shimfiɗa. Kin ga asali ai iyayenka kan kai zaka musu shimfiɗa, amma saboda yadda annabi yake son Fatima, idan ta zo wallahi sai tashi je mata shimfiɗa, ce zo ki zauna ana, me kike so? Fatima ɗin nan ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa Fatimatu bad'atun minni wa ana bad'atun minha. Fatima ɗin nan wato wata tsoka ne a jikina, ni ma wani tsoka ne a jikinta, da ni da ita tsoka da tsoka ne. Yace duk wanda ya bakanta wa Nana Fatima to ya bakanta min, duk wanda ya faranta wa Nana Fatima ya faranta min. Fatima ɗin nan ita ce ta haifa wa annabi jikokinsa Hassan da Husaini ɗin nan, wanda zaki yawan ji ana cewa jikokin annabi Hassan da Husaini. Ya aura wa ƙaninsa Aliyu, ‘ya'yan baffanu suke. Shi Ali bin Abi Talib ƙani yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Kuma shi ya riƙe shi a gidansa. Sakamakon da zai wa Aliyu shine lokacin da Fatima ta taso ta girma, sai ya ɗauke ta ya bawa Aliyu. Ki tsaya ki lura da wannan scenario ɗin, ki lura da wannan tsarin. Shin yanzu za ku iya yi? Mai gidanki, ɗan baffansa, ƙaninsa suna tare, ya girma a gidansa, ya ɗauki ‘yarsa da ya fi kowa so ya bashi. Ba lalle ne a iya yi ba, wasu za su iya yi, wasu amma ba za su iya yi ba. Fatima ɗin nan ita ce lokacin da matan Annabi sallallahu alaihi wasallama kishi ya kama su dangane da lamarin Nana Aisha. Sahabbai ne idan sun zo za su kawo kyauta sai su saita ranar girkin Nana Aisha. Kamar yaya? Ranar da Nana Aisha take girki, ranar da Annabi yake kwana a gidanta, tunda Annabi yana da mata 11 ko 13 ko 9, duk riwaya ta faɗa. To ranar da ya juyo yana ɗakin Aisha Annabi. Ashe wannan abin ya ƙullaci su matan. Sai suka ce to bari mu kira ‘yarsa da yake santa, ita ce Fatima. Suka kira Fatima, suka haɗa kai matan waɗanda ba sa yi da Nana Aisha. Suka ce ki je ki gaya wa babanki ya ji tsoron Allah akan lamarin Aisha. Ku ji dan Allah mace fa, wai yanzu Annabi ne za a ce masa ya ji tsoron Allah. Wani abu sai mata, kuna sha'aninku. Wallahi shi yasa aka ce wanda bai fahimci mace ba zai sha wahala da ita. In baka gane mace ba za ka yi ta auri saki, tana maka shirme ka sake ta, ai ni za a yi wa kaza, ni din har yanzu za ki isa, ke din yar gidan waye, wallahi ba zan yadda ba, waye waye waye. Allahu akbar, haka suke mata. Kin ga dai mace dai karewa dai, Annabi ma an ce ji tsoron Allah. Suka ce ki je ki gaya wa babanki ya ji tsoron Allah dangane da lamarin Aisha, mu abin da ake yi a gidan nan fa ya ishe mu. Yaya za a zo ana kawo kyauta ranar girkin Aisha? Nana Fatima ita ce 'yar aiken. Sadaf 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 ta lallaba, bata tsaya ko ina ba sai turakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta dai ce ya Rasulullahi, matanka sun aiko ni wajenka. Ya ce me ya faru ya ke Fatima? Ta ce sun ce na gaya ma ka ji tsoron Allah akan lamarin Aisha, abinda ake musu ba sa jin daɗi. Annabi ya yi murmushi ya dariya ya ce ya san abin ne ya taso. Kun san abin naku ai, ko sai na fassara dai na faɗa wa duniya ta ji abin naku. Kishi, yaji, cittaje, ya barkono jima ya fu gaba ɗaya, wanda yake kartakku a nan gurin. Kowace mace tana da kishinta. Ku yi haƙuri, bari in gaya muku wani abu kafin ƙarasa muku kisar. Wata ran ne na ga wani abun mamaki. Wani mutum ya auri wasu mata, dukkan su tsofaffi ne ga baki ɗin, sun haura shekara 60 zuwa 70 har da shi. Amma wallahi in kin ga wannan tsofaffin kishin da suke yi, tsohuwa fa da kishi, na ce a Allahu akbar, kishi in gaya miki. Sai ki ji wannan tana habaici, tana jefa magana, ba haihuwa ba, ba komai, sun tsufa gaba, shi ma mai gidan ya tsufa, su ma ɗin an tsufa, amma wallahi kake ga yadda ake mai gidan nan. In wannan ranar girkinta ne ta caɓa kwalliya, ta yi ado, ta zo tana wani, na ce a Allahu akbar. Na ce ashe wannan harkar har tsofaffi ma suna yi, har ba a zo ana sulhunta su ba. Ayya da am sai mun yal ai sai ɗalama ne haka duniya dai kam kaza kaza kaza, wance sai haƙuri, ai duniya kaza kaza da sauransu. Na ce ashe har mata tsofaffi ma suna taɓawa. To Allah ya sassaƙe muku zafin kishin da yake damun ku. Shikenan aka ce Annabi ya ji tsoron Allah. Ya gani ya ganta sai ya dariya, sai ya ce ya Fatima, bari ku ji amsa ta annabta, amsa ta girma. Sai ya nuna Aisha, kuma yana ɗakin Aisha ne lokacin. Sai ya ce kina so na, kina son abin da nake so ya ke Fatima? Ta ce ƙwarai. Sai ya nuna Aisha ya ce fa ahibbi hadhihi, to lalle ki so wannan, ina son Aisha, ke ma ki so ta.
Haza wassalam, ya gama zancen kawai. Aka koma, me ya ce? Ga abin da ya ce. Wani ya isa ya tanka wata magana? Haka aka haƙura. Sai mun zo tarihin Aisha zan kawo muku wannan labarin a ciki. Yanzu a nan in kuna tare da ni, cikin 'ya'yan manzon Allah da Nana Khadija ta haifa masa akwai Zainab, ta biyunta akwai Ruqayya, ta ukun akwai Ummu Kulsum, ta huɗu akwai wa? A Fatimatu Az-Zahra'u, ita ce matar Ali bin Abi Talib, kuma ita ce maman su Hassan da Husaini. Suna nan Allah ya ci gaba da ba su haihuwa. Ba a daɗe ba sai Allah ya ba su wani ɗa mai suna Alƙasim. To lokacin aka samu namiji sunansa Qasim, shine ake wa manzon Allah alkunya da Abul Qasim. Manzon Allah ya yi farin ciki ƙwarai da gaske. Bayan Alƙasim ɗin ba a daɗe ba kuma aka daɗa haifa masa wani namijin mai suna Abdullahi. Manzon Allah ya yi farin ciki ƙwarai da waɗannan yara mazaje guda biyu da ya samu. Amma ki duba wani ƙaddara Ubangiji, waɗannan yara guda biyu a cikin 'ya'yan Khadija maza guda biyu ne kawai, da Alƙasim da Abdullahi. Allah da hikimarsa ba su daɗe a duniya ba, ba su daɗe ba, suna yara suka rasu. Waɗannan matan dai su ne dai suka daɗe. Kun ga zaɓin Allah ko? To inda wani abu ne ka ce wai an tara maka 'ya'ya maza kana alfahari, duk 'ya'yana maza ne, a haihuwa ne 'ya'ya maza ne. To in an tara ma 'ya'ya maza me yake nunawa? Yana nuna kafi wani ne? Ga annabi duk matan aka tara masa, sai kuma aka haifa masa wani yaro shi ma daga baiwarsa mai suna Mariyatul Qibtiyya. Shine Bahaushe yake cewa Mariya, amma asalin sunan Mariya ne, ba Mariya daga Mari ba, Mariyatu shine daidai. Kamar yadda ake cewa Balki, ba Balki ba ne, Bilqis ne wannan sarauniya. Aka haifa masa daga baiwarsa mai suna Mariyatul Qibtiyya, ta haifa masa yaro mai suna Ibrahimul Mu'azzam. Lokacin da ta haifa wannan ba mata ya ba, baiwa ce, ba mata ya ba, baiwa ce. Lokacin da aka masa haihuwan da daddaren washe gari ya zo sallah asubahi, sai aka ga fuskarsa tana farin ciki. Bayan ya idar da sallah sai ya ce wa sahabbai, ya ce wulida li gulamun albariha, jiya da daddare an haifa mun ɗa, wa sammaituhu bismi abi Ibrahim, kuma na sa masa suna da sunan babana Ibrahim. Wannan sai yake nuna ashe ya halatta a yi maka haihuwa yau ɗin nan ka faɗi sunan yaron yau. Ba dole ne idan an yi haihuwa sai yaron ya kai kwana 7 ba, ba dole ba ne. A yanzu ɗin nan ana miki haihuwa, a yanzu za ki iya faɗan sunan yaron, a yanzu baban shi zai iya faɗan sunan yaron. Wannan ya zo a sunna, ya zo a hadisi ingantacce. Abinda nake so ku gane cewa akwai mutanen da masu aƙida ta Shi'a waɗanda suke zagin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma suna yaban Fatima, suna yaban Fatima. Yanzu duk waɗannan hadisan da na kawo muku gaba ɗaya duk a cikin Bukhari Muslim ne. Ashe a cikin addinin musulunci ashe akwai hadisan da suka yabi irin su Fatima din, Allah ya mata rahama. Ba wai su Shi'a su ne kaɗai suke son Nana Fatima ba, sun fake ne da Nana Fatima yar Annabi ne, wato a fake da guzuma a harbi karsana ake cewa, dan a cutar da wasu. Ashe ga sunan a cikin littafin Ahlus Sunna, hadisan nan ga sunan dalla dalla. Wannan haƙiƙanin gidan Annabi kenan sallallahu alaihi wasallama. To shi ma wannan Ibrahimul Mu'azzam din bai daɗe ba. Wannan matan dai aka bar masa, wanda za mu zo mu yi magana mu tattauna, wance ta auruwa ne, wance ta auruwa ne, da irin yadda suka yi rayuwa har aka zo ita na Fatima Allah Ubangiji ya yi mata cikawa, har kuma aka zo lokacin da ita kanta na Khadija din Allah ya mata rasuwa. Da ya zo bayan ta rasu kuma sai ya auri na Sauda, wata ita ma tsohuwa dattijuwa mai shekaru ya aura. Sannan ya zo ya auri na Aisha a bisa riwaya. Gaba ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam aurensa na farko na biyu duk zaurawa ya aura a bisa wannan kaulin. So wannan sai yake nuna mana ashe Annabi yana da tausayi, ashe Annabi yana da jin kai, ashe Annabi yana son mata, yana taimakawa mata, kuma ba wai burinsa duniya ba. Haka wannan Nana Khadijan ta rayu kenan. In kin lura gaba ɗaya 'ya'yan Annabi gaba ɗaya na Nana Khadija ne, in banda Ibrahim al-Mu'azzam. Shi yasa wata rana na Aisha kishi ya kama ta, manzo Allah yana ta magana akan Khadija, Khadija, in an yanka dabba sai ce a kai wa ƙawayen Khadija. Shi kan manzo Allah bayan na Khadija ta rasu ma har ƙawayenta yana zumunci da su.
Ya ta aika musu nama, ya ta aika musu kyauta. Nana Aisha sai ciwon abin ya dame ta, tace wai meye ka damu ne kana ta ambatan wannan tsohuwar? Dan Nana Aisha ta faɗa ta ce ni fa kishi na hadda matattu ma ina yi. Ai ƙwarai kuwa, ta ce kishi na hadda Khadija, Khadija da ban taɓa ganin ta ba. Kin san ba su taɓa haɗuwa da Khadija ba, amma in annabi yana yawan ambatan Khadija sai ta ji wani abu a ranta a nan. Wannan yake nuna baka isa ka raba mace da kishi ba. Wannan yake nuna duk mijin da zai faɗa da matarsa wai saboda tana zafin kishi zai sha wahala ne. Haka Allah ya yi su. Ka haƙura kawai in tai maka kishi ka ce Allah ya ji kanki, Allah ya miki rahama, sannu wallahi ai kin yi ƙoƙari ma, ni na ga baki na ba kishi wallahi, ai naki ma kaɗan ne in an haɗa da na wasu matan. Ka lulluɓe ta a haka ka ce Allah ba da haƙuri, a je ai ta yi, gobe kuma ka ƙara mata wata kishiyar. Allah ya ba da zaman lafiya. Sai na Aisha take ce da manzon Allah, me ka damu da ambatan wannan matar? Wata tsohuwar mata, ba Allah ya canja maka wadda ta fita ba? Tana nufin ita. Annabi ya ce wallahi Allah bai canja mu wadda tafi Khadija ba, wallahi Allah bai canja mu wadda tafi Khadija ba. Sai na Aisha ta yi shiru ta ce to wannan zance ku da ban faɗe shi ba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.